Gwamna zai riƙe mutane ne, zai mutunta su. Dan wanka in ya shigo an ka ci abinci, shi wanke kwanon suɗe.
Honorable, me kake tunanin zai iya faruwa idan aka samu cewa Sanata Adamu Aliero ya dawo jam'iyyar APC?
Idan Adamu Aliero ya karkare dawowa, lokacin da Dododo ya tambayi shi, ana zargi ne da koma har ka koma APC, da kan shi ya faɗi shi kai ne shi kawa siyasa ba kowa ba, kuma gaban kowa. To kaga mutumin da Allah ba dama irin ta Adamu Aliero ya riƙa kusan shekara 20 da wani abu gaban idanun mutane ya ce kai ne shi kawa siyasa, kaga wannan ya gwadi mayaudari na, bai tsoron Allah, maci amana ne, kuma Allah zai kama shi ko kusa ko nesa.
Honorable, mu kalli a zaɓen da ke karasowa na ƙananan hukumomi 21 a faɗin jiha. Shin mabiyanka wace jam'iyya zaka ba su?
APC za su zaɓe, Alhaji.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Da farko ina isar da godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina isar da godiyata gare ku 'yan jarida. Godiya ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da kuma godiya ga mai gidana Kabiru Tanimu San. Alhamdulillah. Yau na sake kiran 'yan jarida, abokaina, masoyana, domin mu tattauna ga abin da ya shahi rayuwarmu ta yau da abubuwan da ka gudana, musamman abin da ya shahi siyasar Kebbi da Najeriya da sauran al'amura, musamman irin na rayuwa. To, alhamdulillah.
Na'am. To, babban labari da yake zagawa ko yake tashi a tarayyar Najeriya baki ɗaya shine abin da ya shafi zanga-zanga da 'yan ƙasa ke yi ta neman sauƙi. Me za ka ce dangane da wannan zanga-zanga da ake yi, wacce kuma abin da ake gani ta fi yin kamari ne a wannan yanki na arewa?
So kasan ni ina son yi magana, mutane sun san musulmi nike, musulmai kuma mu addinin mu yana da tsari, yana da doka, yana da umarni. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi cikin Ƙur'anin shi: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat." Amma sai ce: "Wa bashiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." So saboda kaga Allah tabbatar mu da za a samu jarabawa irin ta yunwa, ta mutuwa, ta lalacewa dukiya, ta lalacewa abin da an ka noma da sauransu. Amma ga bushara ga masu hankuri waɗanda in masiba ta samu za ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga tunda Allah ya faɗa muna ga ciwo ga magani, to ba mu da alaka da zanga-zanga. Malumma sun yi kira kada a yi zanga-zanga, mutane na ta ganin awa fadanci aka wa gwamnati. A'a, musulmi yana da doka, yana da umarni, yana da abin da ya kamata ya bi. Zanga-zanga ba ta cikin tsarin addinin musulunci, kuma idan musulmi ya yi ta zanga-zanga, abin da duk ya same shi ya same shi wurin fasikanci ne, ba wurin bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tabbas akwai yunwa, amma yunwan nan kamin ta zo, Qur'ani ya faɗa muna ana iya jarabtar mu da ita. To in an jarabce mu da ita, ina magani? Kuma Qur'ani ya sake ba mu magani. Saboda haka ina kira ga duk wanda ka tunani goyi bayan zanga-zanga, in dai musulmi na, nisanci zanga-zanga. Amma wannan kiran da aka yi yanzu na ayi addu'o'i, wannan shi aikin musulunci, ko muna fata Allah shi taimake mu ya kawo sauƙin rayuwa cikin ƙasarmu da ƙasashen musulmi baki ɗaya.
To, an sa ran a ji jawabinka yayin wani taro na masu ruwa da tsaki da jam'iyyar PDP ta yi a watan da ya gabata, amma baka ce komai ba. Za mu iya sake waye wannan taro ka halatta domin mu ji me aka tattauna a wurin?
So alhamdulillahi, ko na halarta ko ba halarta ba dai, alhamdulillah, ka san ita gaskiya ba ta neman ado. Musulmi duk abin da in ya shiga ya tsaya tsakani da Allah, sai Allah mai mafita. Ni na sha haɗa ma mutane, Adamu Aliero yana siyasa don kan shi da ɗiyan shi, amma ba don al'umma ba. Amma lokacin ana zage-zage, ana maganganu, ana komi.
To alhamdulillahi, wannan wurin taron ya faɗan ma mutane lokacin da Dododo ya tambaye shi ana zargi ne da koma harkar koma APC, da kan shi ya faɗi shi kai ne shi kawa siyasa ba kowa ba, kuma gaban kowa. To kaga mutumin da Allah ba dama irin ta Adamu Aliero ya riƙa kusan shekara 20 da wani abu, 20 da wani abu, mutanen jiha na ta mai wahala, ya zo gaban idanun mutane ya ce kai ne shi kawa siyasa. Kaga wannan ya gwadi mayaudari na, bai tsoron Allah, maci amana ne, kuma Allah zai kama shi ko kusa ko nesa. Kuma ba APC ba, ko ina Adamu Aliero zai na cikin duniya, Allah ba zai ƙyale shi da hakkokin bayin Allah ba. Ya ci amanan mu, ya ci amanan mutanen mu, ita muka magana mutane na musu. To alhamdulillahi, yau gaskiya ta halinta. Adamu Aliero da kai ne faɗa mutane shi fa don kai ne yaka siyasa. Kuma in kuka duba kwanan nan akwai audio da hito na Ajala. To in ka duba wannan Ajala ya tabbatar da maganganun da nika faɗi, shine wa kafallahu almu'minina alqital. Saboda haka Allah ya isan muna yaƙi, ba sai mun yi yaƙi da kanmu ba. Ajala ɗan cikin gidan Adamu Aliero na, amma sai Allah ya tilasta shi ya faɗi matsalolin gidan Adamu Aliero na gaskiya. Ba da son rai ne ta hito ba, amma Allah ya gwadi cewa zai shaidi mu ba fasikanci muka yi ba, abin da muka faɗi gaskiya ne. Saboda haka alhamdulillahi, kowa ya fahimci wa Adamu Aliero, kuma yaudara da cin amana irin na Adamu Aliero a jihar Kebbi akwai wuya a samu wanda ya kai Adamu Aliero.
A Honorable, gashi kwanan nan ba da jimawa ba sai gashi an ga mataimakin ɗan takarar jam'iyyar PDP, Honorable Sama'ila Boi, an ga gashi an ba shi wani mukami wanda ana ganin ko mukamin nan kamar 'ya'yan jam'iyyar APC ko inda suka yi wahala APC ya kamata a ce sun sami, amma sai gashi an ga an ba shi wannan mukamin. Shin me hakan yake nufi?
Ai abin da ya nuhi, su Adamu Aliero sun koma APC. Kuma ba wani abu ba ne, Adamu Aliero dama bai iya rayuwa ba da gwamnati ba, domin yana bai iya taimakon kowa. Amma in ya shigo gwamnati sai ya yi tsaye da riga a ce a raba kaza, a raba kaza, a raba kaza, mutane na aza shi na iya yi wani abu. Ba Sama'ila Bui ba wai mukamin da aka bashi na kwamishina ba, har da shugaban ƙasa Sama'ila Bui ya zama bai iya amfana kowa, da shi da Aliero duk manufarsu guda. Sama'ila Bui ya san na mashaya, mun tai garin su Bui, cikin Bui lokacin takara te. Da muka tafi Bui, wallahi ko an ce maku akwai alamun siyasar Sama'ila Bui garin su kana cakar yana. Ba abin da Sama'ila zai kullawa, ille ya shigo APC da shi da Adamu Aliero su cutar ma 'yan APC, amma wannan ba za su yi nasara ba in Allah ya so.
Honorable, me kake tunanin zai iya faruwa idan aka samu cewa Sanata Adamu Aliero ya dawo jam'iyyar APC?
Idan Adamu Aliero ya karkare dawowa, ba wai ya dawo, ya dawo, in ya karkare, to ina baka tabbaci idan jam'iyyar APC, gwamna wanda a yau shi uban siyasar Kebbi, don shi Allah ba jiha. To idan Allah kadari gwamna bai yi hankali ba, Adamu Aliero zai tarwatsa shi da mutane ne na amana. Saboda haka ya yi ƙoƙari ya riƙe mutane ne na amana. Musamman ka gani ina son in wa mutum adalci ko ba mu da shiri. Ba ni da shiri da Atiku Bagudu, ba ni da shiri da Cika Malami, duka kowane su bani da hulɗa da shi, kuma kowansu ya san mi an matsalar tsakaninmu. Amma ni ina kira ga gwamnan jihar Kebbi da Atiku Bagudu da Cika Malami da Sa'idu Ɗakin Gari da ire-iren su dai waɗannan duka su irin su Bello Kawoje, irin su Tunga, duk dai waɗanda an kasa an yi APC da su an kaci nasara. Mu ko lokacin muna can muna faɗa da su. To a tabbata a yi haƙuri, a riƙe su, a yi amana, a zauna da kowa lahiya. Waɗanda ka shigowa wuya ta kawo su, ko ni ni shigo wuya ta kawo ni. Saboda haka duk wanda ya shigo wuya ta kawo shi. Saboda haka wanda wuya ta kawo bai kamata a yi jifa, don na ji cikin maganganun da Ajala ya yi cewa a gwamna ya biɗo Aliero. To ni billahi lazi la ilaha illa huwa bai da wannan magana ba. Gwamna ban bi shi ba, ban so shi nasara ba, amma na san shi, kuma shi ya san na san shi. Adamu Aliero an yi ruwa da tsaki, gwamna ya ci zaɓe, an ka kai shi kotu. Kami a kai shi kotu, ni na ta gidan Bande, ni ce Bande kakka yi ƙara, kuma Bande na tabbata ya yarda da abin da ni faɗa mai. Amma da Adamu Aliero da Dododo da ire-irensu duk suna nan sun kai ruwa da tsaki cewa sai an tai kotu an anshi kujera. To Allah bai kawo an ka anshi kujerar nan ba, yau su yi wanka.
Su dawo kuma kowa da ya san na faɗa ma duniya riba cikin shari'a. Mutane gwamnati suna sun kai yawon kotu kotu a anshe kujera a basu, Allah bai yi ba, sai sun dawo yau su anshe jam'iyya su tozarta waɗanda sun kai APC na asali. Wallahi ina kira ga mai girma gwamna, kuma ina ƙara jaddadan ma kowa wannan baiwa da yarda Allah. Gwamna zai riƙe mutane ne, zai mutunta su. Dan wanka in ya shigo an ka ci abinci shi wanke kwano ya suɗe.
To bari mu bita game da rikicinka da shi Sanata Muhammadu Adamu Aliero, tunda kalamanka na baya na nuna cewar kamar Allah ya kama maka wannan yaƙi, gaskiya ta yi halinta. Dama menene matsalarka da shi, kuma ta ya aka yi ka gane cewa ka yi nasara a wannan faɗa?
Matsalar mu da Adamu Aliero ƙarya da alƙawullan ƙarya da cin amana da yaudara. A Adamu Aliero ina biye da shi, akwai maganganu da yawa ya sani, amma zan ɗebo kaɗan domin na sha faɗan muku zan yi magana. To Adamu Aliero farko akwai magana wadda ya ce mini za a yi kilomita 5-5 a local government huɗu, da Kalgo za a yi Digi, Birnin Kebbi local government za a yi Ambursa, Gwandu local government za a yi Masama, Aliero local government za a yi Ɗanwarai, kilomita 5-5. Ni ce in haɗi ga rediyo, ya ce in haɗi, kuma ni tallata takarduna na shi ya rubuta da kai ne da jan biro ya bani, suna hannuna da sauran ayyuka. Amma ƙarshe wannan hanyar da an kai Digi ko rabin kilomita ko kilomita guda bata tunhaye ba, sai gashi an ba da aikin miliyan 100 hanyar Digi, kuma ko kilomita guda bai kai ba. Muka dawo aka ce za a ya samo muna hanya wadda za a yi Unguwar Jeji zuwa Digi. Sai ya zo ce min to ga Atiku ya fara. Ni ce in Atiku ya fara shi a gwamna, kai ko ka koma daga can Tunga inda Sa'idu Ɗakin Gari ya tsaya, ka biyo zuwa Etene, ka taho zuwa Digi, kilomita 20 yana yi. Kilomita 20 ka samo muna federal, mun gode, to a kawo a zina. Ƙarshe ni ban koma jin wani sai da ni an ga an yi kilomita 3 tsakanin Tunga, tsakanin Etene zuwa Gangare, ba su ko iso Gangare ba. Shi aikin kilomita 20 ɗin da an kai muna alkawari, kuma an ka ce an samo muna. Kaga ƙarya ne. Kuma ko bi ɗan mu ba mu gan dai mun kai an ka ce an ga motoci na yawo wurin nan. So sannan na kira Adamu Aliero, muna tare, ni ce kaga mutanen Kalgo local government muna da mai digiri da HND sun yi mutum 100 yara matasa. A taimake mu yaran mu su samu aiki su in kansu. Ya ce a kawo takardunsu, ni amso. Aƙalla na kai takardunsu Abuja gare ya so biyar. Ƙarshe ya taho nan Kebbi, ni ɗauko yara da kaina ni zo har gida ne, ga su gashi. Ni ce waɗanga suna kace a kawo takardunsu. Ya ce ba a baku aiki ba. Ni ce ba a baku aiki ba. Ba a baku aiki ba. Ni ce ba a ba su ba. Ya ce a sake ba da takardunsu. Abin ne ya zama ƙarya. Akwai abubuwa da yawa, amma nan uku na ɗan takaita na saboda yanayi. Adamu Aliero ya iya yaudara, ya iya cin amana, ya iya ainihin ƙarya, kuma wallahi mayaudari na ko mutum na so. Kuma Adamu Aliero na son in baje zama ne mayaudari, maƙaryaci, maci amana, ya kai ni kotu mana, ya kai ni kotu. Wallahi duk abin da faɗi kan Adamu Aliero bani mai ƙazai. Saboda haka ina kira ga ƙaura ya rungume mutane ne, Sa'idu Ɗakin Gari, Atiku Bagudu, Cika Malami, duk ire-iren su ya rungume, ya yi hankuri da abi ne. Allah ya ba shi gaba da mai so ne da wanda bai so ne. Yau shi a uban siyasar jihar Kebbi, shi Allah ya zaɓa, kuma hina da manuhohi masu kyau. Mu da mun kai adawa da shi mun yadda.
Ko a makon da ya gabata an ga wasu daga cikin 'yan majalisun dokoki a nan jihar Kebbi sun koma jam'iyyar APC mai mulki. A gashi yanzu ma kai zargin wasu na nan tafe a nan gaba. Wani irin shawara shi zaka bai wa mai girma gwamna domin yadda zai tarbi waɗannan mutane ko kuma yadda zai zauna da su?
An shawara na bashi, duk wanda ya shigo ko tuba don wuya ba daɗi. Ka gane? Na riga na ba gwamna shawara. Duk mutumin da ya shigo wanka yanzu bayan sun gama yawon shari'a, a to yanzu wuyata kowa an gani.
Amma wasu na ganin kamar zaman lafiya ake so da haɗin kai na siyasa a jihar Kebbi, yasa za a gane
Ba inda zaman lahiya aka so, inda zaman lahiya aka so, da lokacin da an ka faɗi zaɓe ba a ƙara. Don na tabbatar da yadda ina son wa kowa adalci, yadda ban da ya ɗauki abin nan, da mutane sun yadda da shawarwari, wallahi ba a shari'a. In ko ba a yi shari'a ba, an nemi zaman lahiya. Kuma na tabbata ƙauren da ni sani, tun yana fiɗan mulki ina faɗin ƙauren da ni sani. To ƙauren da ni sani yana iya ba PDP kwamishinoni, ya ba ta ciyamomi, ya ba ta wasu mukammai don dai a zauna lahiya.
Amma an kaki an kai tsaye sai an shari'a. Abin da yasa aka son ai shari'a, shi dai Bande na farko a kare shi, don tunani an sa kuri'a kujera ne za a ba daga Ƙaura a ba wani ƙaryata. Amma haka an kai tayi ana barazana, waɗansu da ka ganin idan ba a yi shari'a nan, in an ka ce ba a yi shari'a ba tuwonsu ya ƙare. To an yi shari'a sun faɗi kuma tuwonsu ya ƙare, kuma wanka da su yi su bar Bande PDP.
To Honorable, yanzu wani hali jam'iyyar PDP take a ciki, musamman batun shugabanci, ko ta canza zani tun da ana tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kebbi?
To ka san ni kullum yan PDP ban ɗauke su kala guda ba. Ni na ɗauki yan PDP, akwai yan PDP asliyan, akwai yan PDP da sun kaci amana Bande, akwai yan PDP da sun kaci amana Kabiru Tanimu. To waɗanda sun kaci amana Kabiru Tanimu kuma sun kaci amana Bande, su an riƙe da jam'iyya bayan Aleru kenan. Saboda ka jam'iyya ba ta canza zane. PDP a wannan shugabanci da take da shi ƙarƙashin Usman Bello Suru ba ta kai ko ina. Kuma da yarda Allah, ko na mutu, jam'iyya za ta yi ta hannunsu gaba ɗaya PDP ka in Allah ya so. Saboda ni na yi aiki ƙarƙashin Usman Bello, aiki mai haɗari na kuɗi shekara 4, kuma ban taɓa tunanin wani ya taɓa ƙarata akan rikicin naira ga Usman Bello ba. Amma wannan PDP da aka zo, Usman ya ɗauke ta ya miƙa ma wasu shaiɗannu suka dilin da kowa. Komi an ka to Usman sai ci a tai a ga wani ne, shi bai iya yin komi har jam'iyya ta roshe. Haka ce wai ni ba ɗan jam'iyya nake ba. To tun da ba ɗan jam'iyya nake ba, waɗannan 'yan jam'iyya yau suna ina? Ɗiyan jam'iyya na tahiya, bai hana su tahiya. Ni na yadda ba ɗan jam'iyya. To 'yan jam'iyya, 'yan majalisun da an ka zaɓa yau suna ina? Suna APC. Saboda kuma sun faɗi babu shugabanci mai kyau ƙarƙashin Usman Bello Suru, sun hidda takardu dalilansu na barin jam'iyya. Usman Bello Suru bai cincinta zama shugaban al'umma ta wanga zamani ba. Yadda ya ɗauki jam'iyyar PDP da muhimmancin ta, ya nakasa ta, ya miƙa ta ga wasu shaidannun da ba san ciwon kansu ba, sai abin da sun kace maimaki ya umhani da kai ne. Ni ko an ce Usman na irin abin da ya cikin jam'iyyar PDP, wallahi ina musu bisa ga aikin da ni shekara 4 da shi. Amma kuma tun da yayi na gani, ko so guda Usman ya kira ni ana magana akan ka mika faruwa bai taɓa ba. Shekara 4 ina aikin kuɗi tare da shi, kuma ba a taɓa ƙarata da lalurar kobo ba. Haka muka yi rikici da Atiku Bagudu, kowa ya sani na yi ciyaman, na yi kantoma, babu wani abu da aka yi so aka ce ga lihin da na yi. Aleru kuma na yi hulɗa da shi gida ne, sai dai a zage ni, amma ba a cewa ga wani abu da an ka kawo ni lalata ko ni wani kaza. Kuma mutanen da ni kai ma Aleru, ban taba kai mutane wurin Aleru ni ce su ba su kokobo ba. Mutane guda ni kai suka ɗauko mota 10 wani abu, ni ce ba su 100,000 su biya mota. Sai dai alƙawulla, kuma duk alƙawullan ga da Aleru ya na cin amana bai cika ko guda ba. Saboda ka ce Aleru azzalumi mayaudari, har kuka tunanin wai a ce zai dawo APC taimakiwa. In ya dawo APC wuya tan mai sai. Kuma Ƙaura shi haɗe kai da mutane jam'iyya, kuma Ƙaura bai bi da Aleru. Aleru a can sama hina doddofa domin ya taho ya zama ɗan APC, saboda mi ko hina iya yin wani abu, bai iya yin komi.
Honorable, mukalli a zaɓen da ke karasowa na ƙananan hukumomi 21 a faɗin jiha. Shin mabiyanka wace jam'iyya zaka ba su?
APC za su zaɓe, Alhaji. APC za su zaɓe, ai babu kokona.
Na Mashama ya koma APC?
A ban koma APC ba, amma dai ni APC mabiyana za su zaɓa. Dalilin da yasa za su zaɓi APC, jam'iyyar da nima wahala, wadda kowa a ƙasar ga ya san na mata wahala, ta ce ba ɗanta nake ba. Yau Allah ya iko ga zaɓe ya zo. To tun da zaɓe ya zo, ni nika kira jam'iyyar PDP, in Allah ya so jihar Kebbi ko kamsula ba ta samu ƙarƙashin Usman Bello Suru, in Allah ya yarda.
To da haka ake ganin cewa har yanzu dai kana jam'iyyar APC kenan ka
A ni ban ce ma kowa na shiga jam'iyyar APC ba, amma mutane na tun da zaɓe ya shigo, ai na kai jam'iyyar PDP kotu, na ba lauyi na umarni, amma suka zo suka same ni cewa a'a, jam'iyyar PDP ba korar ka ta yi ba, cewa ta yi ba ɗanta kake ba. Kora daban, kasan ni kullum na yadda lauyoyi sun san aikin da suka yi. Saboda su ce a'a, kora daban, ba ɗan jam'iyya hake daban ba. Nace to ina son mu yi shari'a a tabbatar. Suka ce a'a, ka tsaya ka yi. To nace to tun da zaɓe ya taho, ba magana shari'a, a bari in ba mutane na dama kowa ya taya zaɓi jam'iyyar APC. Kuma da yarda Allah jihar Kebbi gaba ɗaya ƙarƙashin Usman Bello Suru ko kamsula ba a ci, in Allah ya yarda.
To amma honorable, kasancewa yanzu kaga ita jam'iyyar PDP ta da ɗan takara ciyaman kuma daga garin ka hito, kana ganin ba za a iya gida ba?
A wane gari? Alhaji, duk gida garin mu na.
Kuma sanda ina PDP ba a taɓa cin wata PDP ka ci. Har da inconclusive da an ka tura ni Wura Gauri sai da PDP ta ci. To ina baka tabbaci da yarda Allah, takarar da PDP ta basuwa Digi ta banza ta.
To amma ka san Hausawa na cewa kuma da arziki garin wasu.
Ai ba arziki da an ka tura muna ba. Digi ba mu da ruwa, Digi ba mu da wuta, Digi ba mu da hanya. Daga bakin gayi har ya kai ita ne cikin wahala muke. Abinda aka nuhi Digi ta ci gaba da adawa da gwamnati, shi yasa aka kai wannan takara.
Honorable, ka ce Digi babu hanya, kuma gashi.
Babu, babu. Tun
Ina hanyar da gwamna Atiku
Ba a yi ba, ba a yi ba.
Kamar ya?
Ai muna da niyya in Allah so aka gama wanga zaɓe, Ƙaura ya tabbata Digi APC, ya tabbata Wura Gauri sun yi APC, ya tabbata Mutubari, Bangan na ita ne an APC, mu neme shi alfarma ya cece mu.
Yanzu hannunka zai ruɓe kenan ka ya?
A wani hannu? PDP ba hannu nata ba, kuma takarar da aka kai Digi ta ƙarya ta.
Amma yanzu ranka daɗe, duba da ku ne kilan jigajigan jam'iyyar PDP.
A'a.
Yanzu amma kuma ga ya kuna ƙoƙarin fice ya
Ba a'a, ni ba ce maka na haita ba tukuna, amma jam'iyya ta ce ba ɗanta nake ba.
To amma za su zo su baka sabon zargi cewa kayan antifati.
A'a, wannan ai ba su da hurumin zargi na, duk an kai takardu gidan jaridu ce kar ku hira da ni matsayin ɗan jam'iyya.
To yanzu su ina makomar su magoya bayan jam'iyyar PDP ne za su kasance?
Waɗansu 'yan ƙwarori sun ka rage faɗuwa, amma koma su in Allah ya so.
A honorable, ni ho magana titin da kace, kuma gashi kowa ya ga an yi titi, kuma ga ma motocin da ke wannan aikin.
Alhaji, ba mu da titi ko kwanan ga wani kwazazzago sai da mutanen gari sun haɗa kuɗi sun kai gyara, ana bi ana wuce. Wallahi da yanzu mota ba ta zuwa Digi, ba ta zuwa Wura Gauri, ba ta zuwa Mutubari, Keta da Keta har ita ne da Bangana, duk da mota ba ta
Amma ina ganin, honorable, da za ka ba da goyon baya ganin cewa wato shi wannan ɗan takara da aka tsaisuwa a matsayin ɗan ɓangaren ku, kila sanadiyar shi zai kawo sauye-sauye da ci gaba a wannan yanki.
Alhaji, ga maciji ina biyar sau ni wani taɓa ciyaman, ga gwamna ni ka koma bin ciyaman. Haba Alhaji, da Allah ya haƙuri, ciyaman wa dadde PDP ba ta tasiri Digi ba na in Allah so komi ba ta yi da yarda Allah.
Wasu za su ce ka fara goya ma APC baya ne saboda a gwamna ya fara sauko yana ba ma 'yan adawa makamai, ko kai ma kana buƙatar?
Ai gwamna nauna iyaka Allah kawo kaddara na yi ma Alairu alkawali cewa saboda tun da na yi ma Alairu alkawali ba zan bi gwamna ba. Kuma kamin haka babban mutum ya ce mini sai ka yi kuka inda Aleru na, kuma abin ya bayyana. Wallahi shi babban mutumin da nika magana da shi na APC ya sani, sai da ya ce mini in dai Aleru na kayi alkawalin banza, kuma ga abin ya bayyana.
To amma an ce duk kumfan bakin nan da kake aljihun ka kake saboda bai sallame ka ba.
A hakke na nika magana na mutane na da ni, ba magana hake ba, magana kuɗi ba. Kuɗi wallahi alhamdulillah, duk mutumin da ya san bakin barin gida Aleru wallahi ya san na samu kuɗi, alhamdulillah, Allah ya san.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.